Modal verb. Ana yin amfani da modal verb ne tare da waɗansu kalmomin verbs domin nuna cewa abu zai yiwu, domin nuna cewa abu ya kamata, ko domin nuna cewa abu ya wajaba, ko kuma domin nuna cewa akwai tabbaci tattare da abu. Modal verbs waɗanda aka fi sani su ne kamar haka: can, may, must, should, could, might, shall, will da kuma would. Misalan modal verbs a cikin jimla: I will be there around 10 p.m. Ma'ana zan kasance a gurin da misalin 10 na dare. An Android phone could cost around 40,000 naira. Ma'ana farashin wayar Android zai iya kaiwa kimanin naira 40,000. I must write something on the blackboard. Ma'ana dole sai na rubuta wani abu a kan allo. Can I have some more soup? Ma'ana zan iya samun ƙarin miya? May I go to the cinema, please? Ma'ana ko zan iya zuwa gidan sinima? Ƙarin misalai: Shall we try again? Ma'ana shin za mu iya sake ƙoƙartawa? It is only a headache. I should feel better in the morning. Ma'ana ciwon kai ne kawai nake fama da shi. Ina sa ran samun sauƙi da safe. I might have left it on the bus. I can't remember. Ma'ana zai iya yiwuwa na bar abun a cikin mota, ba zan iya tunawa ba.